Kai yake so Director.
Kai masa. Eh, gaskiya ne. Na gane wannan Hausar, baba.
Yawwa, kamar yadda ita ma masana'antar ba a cewa an bata, sai dai ita ta baka.
Gaskiya, wallahi haka ne. Wallahi wannan magana, baba, haka take.
A to, guda nawa ne suka ce sun bata kuma sai gashi sun dawo?
Haka ne, an tafi an dake. To yanzu misali, baba, a cikin waƙoƙin da aka ka rubuta aka rera, za ka iya gaya mana ko guda biyu a ciki?
A sun wuce mazancen guda biyu.
Tunda akwai Siritutu.
Tunda ai na rubuta waƙoƙi, yanzu misali in ka ɗauki waƙoƙin fim ɗin Badakala, wacce Hamisu Iyan ta ma ya yi wa Safiya ta cikin fim ɗin, ai duk ni na rubuta su. Haka kuma idan ka tafi waƙa cikin Ƙwai a Baka, nan ma kaga ai na rubuta waƙoƙi da yawa. Haka kuma in ka shiga cikin fim ɗin Kyan Alƙawari, nan ma na rubuta waƙoƙi da dama.
Gaskiya ne, baba. To baba, akwai wani fim ɗin kama da nake tunani fim ɗin naka ne, kai ka rubuta shi kuma kai daraktan ɗin shi. Amma dai nace bari in tambaye ka.
Shi ne wanne?
Akwai wani fim, sunan fim ɗin Hakkin Uwa.
Haƙƙin Uwa.
Eh, na ga da Ali Nuhu ne a ciki da Asma'u Nas ne, Asma'u Mina ko?
Naija, eh, Mina.
Eh.
Gaskiya ne.
Tabbas na ga fim ɗin Eh, tabbas.
Shehu Hassan Kano.
Ai na ga labarin fim ɗin nan ya kyau sosai kuma ya bada ma'ana.
Ƙwarai kuwa.
Shine wanda ake waƙar "Hakkin uwa ai dole a bata", waye, gashi nan dai.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne, baba. To yanzu wannan sako.
Amma wannan waƙa ba ni na rubuta ta ba.
Ok, Ahmad M Sadiq ne na muryarsa na ji a waƙar.
Eh, shi ne ya rubuta ta.
Ok, eh, waƙar ita ma ta yi ma'ana, ta hau kan fim ɗin sosai. To yanzu baba, wannan sako zaka tura ga ƙananan marubuta da ƙananan daraktoci da kuma ƙananan furodusoshi, wace shawara zaka ba su?
An shawara ita ce guda ɗaya. Abin da yake karya darakta, ya je ya yi aiki ya ƙi zuwa gurin editor. A tura wa edita fim kawai a ce ya je ya yi editor. Alhali bai san yadda aka yi recording ɗin ba.
Gaskiya ne.
A ƙa'ida kai darakta da kai darakta, kai ne za ka je ka zauna tare da edita, ka ce ɗauko min shot kaza, ka jona min da shot kaza.
Gaskiya ne.
Ɗauko min abu kaza, kai min insert da shi. Daman kai darakta ka san dalilin da ya sa ka ɗauko abu.
Aikinka ɗauko. Gaskiya ne.
To wannan ita ce ta fara lalata fim ɗin Hausa ma, har ake ganin cewar ba shi da wani aiki mai kyau.
Gaskiya ne.
Daraktoci su dai su yi daraktin kawai sai su miƙa edita su tafi. To tun anan aka fara samun matsala. Ko kuma darakta ya fito aiki sai ya bawa kyamaraman kawai.
Duk ana haka ma.
Ya ce kyamaraman ya ci gaba da yi saboda sun saba aiki. To kuma shi aikin kyamaraman daban,
Aikin daraktan da kake daban.
aikin Darakta daban. Shi kyamaraman zai iya ƙoƙari ya fitar maka da hoton ka yi tar. Kai kuma darakta, kai ne ka san wanne irin background kake so hoton ka ya kasance.
Gaskiya ne.
Kuma hoton yana fassara abin da ake faɗa.
Gaskiya ne, baba.
To wannan shine aikin darakta.
Gaskiya ne, baba. To yanzu wani sako zaka tura ga masoyanka Nijar, Kamaru, Ethiopia, London, duk duniya ma baki ɗaya, baba?
A gaskiya duk duniya wallahi yanzu na san ina da masoya, ina miƙa godiyata bisa samun kulawarsu gare ni da yadda nake ta samun wayoyi iri-iri, musamman ma in suka ga fim ɗin da nake fitowa na Daɗin Kowa, za a yi ta cewa "Baba ka maye, baba ka maye." Ni kuma ina son ji wannan.
Ka ce in ka ji ka kai ma farin ciki, abin yana sa ka annashuwa ke.
Kwarai da gaske wallahi, dan har ina fin su
jin daɗin hakan, eh.
Ni kuma duk yawan masoya wallahi ba sa tsorata ni, tunda na san masoya ne ba makiya ba. To dan me zan ji tsoron su?
Wallahi haka ne, baba.
Sai ka ga waɗansu wai suna sa mask wai ka a gane su. To a kuɗin wakaci?
Kuma ita harkar nan dama dan mutanen aka yi aka shige ta.
Laifin me kai?
Gaskiya ne, baba.
Da can da ba a san ka ba, waye ya bi ka?
Wallahi haka
Yanzu kuma tunda Allah ya kawo an san ka kuma ana san ka, kuma sai ka rinka gudun masoyan.
Ina ba zai.